Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kirari, godiya, yabo da jinjina sun tabbata ga Allah mahaliccin halittu, wanda cikin ganin damar Allah ne ya sake ba mu aron rayuwa muka waye gari kuma muka mareta, mulki yana a hannun Allah. A maudu'in da zan yi magana a kansa a gurguje shine ɗan masussuka an ƙi cin biri an ci dila. A gaskiya fi sabilillahi na zaɓi wannan maudu'i ne ba don cin mutuncin wani ba ko don ƙaryata abin da yake yi ko kira zuwa ga mutum ya bar abin da yake yi da ka ba tare da hujja ba, sai dan dalili na ƙwara ɗaya, cewa idan ka ɗauki Malam Yahaya Masussuka da mabiyansa, kai masu zigidir, kai masu wanwar, kai masu tumbur, ka zazzage su a kwalinsu, za ka ga duk ayyukan da suke yi ba irin na ƙur'ani ba ne, a sunna suke. Wani zai ce me yasa na ce haka? Akwai dalilai. Idan ka samu Kirista wanda bai yadda da sallah raka'a biyu ba ta asuba ko la'asar raka'a huɗu, ka aje shi gefe ɗaya, ka ɗauke mu mu masu bin sunna, mun ce mun yadda da Alƙur'ani littafin Allah ne, sannan a fahimtar mu, a aƙidar mu, babu yanda za a yi kai addini in dai na Allahu ne da Alƙur'ani shi kaɗai, sai ka haɗa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka aje mu gefe ɗaya da mu da Kiristoci wanda suka ce ba su yin sallar gaba ɗaya, ba su yin rakawoyi guda biyu. Amma kar a yi man mummunar fahimta, ni ba Kirista ba ne, ban kuma yadda da addinin Kiristanci ba, don na faɗa a farko na ce ni mai bin Ƙur'ani ne da hadisai a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Don haka sai ka aje wanda ya yarda da Ƙur'ani zalla, ina faɗa da yarensu don haka suke kiran kansu Ƙur'ani zalla. Shi wanda yake Kirista ya ce ba zai sallah ba, don a littafinsa ba inda aka ce a raka'a biyu. Idan ka ɗauki Book of Matthew chapter 26 verse 39, littafin Mata kenan da Hausa, Sura ta 26 aya ta 39. A wannan ayar a cikin Bible aka ce Yesu ya yi sallah. To mu da muke ɗan yin karambanin tattaunawa da Kiristoci, idan muka ce me yasa ba kwa sallah, sai su ce ai Yesu bai gaya musu yadda za a yi sallah ba cikin Bible. Kaga a iya abin da Kirista ya ba da gaskiya da shi, baka ce ya yi laifi ba. Ku fahimci da ni? Ban ce na yarda da Kiristanci ba, ban kuma ce Kiristanci shine gaskiya ba, Musulunci shine na Allah, inna dina inda Allahi Islam, ba sai ka karanta ba. To kaga shi a iya abin da ya ba da gaskiya da shi, ba za ka ce ya yi laifi ba. Mu kuma da muka yarda da hadisai ko ƴan littattafai ko kayan karatu ko duk sunan da ka ga dama ka ba mu, mun yadda mun karɓa, namu ne. Sai muke yin sallah asuba raka'a biyu, muke yin la'asar da azahar da isha'i raka'a huɗu, mu yi magariba raka'a uku. Don mu don a littattafan da muka ba da gaskiya da su akwai wannan karatun, kuma an ce a yi filla-filla. Kai da ka ce ƙur'ani kake bi zalla, wallahi ba ka da hujja. A cikin littafin Allah Alƙur'ani kaf, daga Bakara zuwa Nasi, ba inda aka ce a yi sallah azahar raka'a huɗu, a yi asuba raka'a biyu, isha'i a bata raka'a huɗu. Babu ayar gaba ɗayanta. Tahiya da ake yi babu ita a Ƙur'ani. Zaman da ake yi da duwawu, a yi haƙuri ya kama a faɗa, zaman da ake yi da duwawu a sallah, in dai a Ƙur'ani ne littafin Allah, babu. Ku tambayi ɗan Masussuka, wallahi babu. Kuma ko za ka rataye shi ba.
Zai karanta maka wannan ayar ba a littafin Allah. To aikin ne ana yi da ka. Alhaji, ba zai yi ka ringa yin abubuwa da ka ba ka da hujja cikin Qur'ani kuma ka ce ba za a tambaye ka ba. Kwanakin baya da ya je Nijar, gumu ta gumu, bala'i ya bala'i, wuta ta ƙasa, ta sama, ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa. Ɗaliban su suka ce ba su gane ba, mu kuma ga almajiran mu gefe suna jefa tambaya. Kaka ƙara kaka. Aka ce maganar sallah raka'o'i ina suke a Qur'ani, algaba ta malam? Ka san idan karatu yawan mutum yawa wani lokaci, musamman wanda ba a yi shugaban malamai ba, to sai ka ga mutum na wasu abubuwa wanda hankali lafiyayye ma ba zai kama ba. Sai ya yi tsam, ya shuru, ga shi dai an ratsa shi ba yanda zai yi. Sai ya ce ai in aka ƙirga aqimus salata a Qur'ani guda 17 ne, kuma an ka ƙirga rako'o'in salloli da ake yi, ai za ka ga su ma guda 17 ne. Aka yi ta yawo da aran ma ya ta karanto ayoyi. Da aka gama ni sai na ce ina inda Allah ya ce wannan rabon da kai a ba asuba raka'a biyu, la'asar da isha'i da azahar a ba su raka'a huɗu, ita magariba a ba ta raka'a uku, ina Allah ya yi rabon? Wani rabo ne wallahi na kasa gane shi. Wanda ya rabon ina neman shi har yanzu Allah bai haɗa mu ba, kuma ba zai haɗa mu ba. Da aka zo aka gama kwatance-kwatance, wasu suka ce ba su gane ba, sai aka karanto ayar da ke cikin Suratul Fatir. Karanta mana aya ta farko.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Yazidu.
يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Kaji hujjar sallar asuba da sallar magariba da sallar azhar da asar da isha'i. Alhamdulillah fatiris samawati. Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah fatiris samawati, ubangiji wanda ya ƙari sammai ko wal ardi da ƙasa, ja'ilil mala'ikati rusulin uli ajnihatin rusulan uli. Allah ya ce ya sanya mala'iku su zama ‘yan aika na Allah subhanahu wa ta'ala. Ajnihatin masna, wasu daga cikin mala'ikun suna da fuka-fukai guda biyu, wasu lata ko wasu na da guda uku, wa ruba, wasu na da guda huɗu. To da ya zo sai ce wai ai masna ita ce sallar asuba. To mu ɗauka masna ita ce sallar asuba. Daga sallar asuba ɗan uwa masu albarka sai wata sallah? To ai ya kamata Allah gafarta malam, wacce za ta biyo mata a ce an yi maganar raka'a huɗu ba raka'a uku ba. Ita azahar da la'asar laifin ne suka yi maka mana hayya masu suka ka ƙetare suka tsallaka wajen magariba. Rabo ne aka yi shi na kasa ganewa. Tilka idan ismatun diza. Na rasa laifin da magariba ta yi ta. Duk inda kaga Allah ya yi maganar biyu ko uku uku ko huɗu a Qur'ani kan magana biyu ake, ko magana auren mata ko magana falalan mala'iku. Duk wanda bai yadda ba ku zo da shi ko ya rubuta Qur'ani su rubuta. Sallah asuba din gata ana yin raka'a biyu. Duk wanda ya yarda da Qur'ani zalla yana yin raka'o'i, wallahi mushriki ne, dan ya hada alqur'ani da wani abu. Shi ya faɗa ya ce duk wanda ya yarda da wani abu, ya yi aiki da wani abu wanda baya cikin littafin Allah, mushriki ne. Don haka muna bin ka bashin hujja, a zo a karanta raka'a biyu. Yau Juma'a haka suka yi ta, a zahar jiya haka suka yi ta, kuma wallahi ko za ka rataye shi ba zai karanta ma ayar ba in ji a Qur'ani ne babu ita. Tahiyar da ake zaman tahiyar babu su, in akwai a zo a karanta mana. Ba dabo ba ne, ba tsafi ba ne, in akwai aya a zo a karanta. Abu na gaba a gurguje, duk inda kuka ga mabiyin Qur'ani zalla, kar ku ɗaga mashi kafa, kar ku tausaya masa, kar ku ji tsoronsa, kar ku ji kunyarsa.
Ba duka ba zagi, ya karanta muku aya da ta ce ka a ci kare, in kuma bai ci ba ya saba Qur'ani, dan Qur'ani bai ce ka a ci kare ba. Shi yasa a cikin wala kwanaki Kaduna, wanda da cikin ɗalibansa, ɗaliban shi ne, dan yana ta zulle zulle, ya ce ba na shi ba ne. Da ya karanta Qur'ani, ya karatu, ya karatu, ya satu, ya rubuta, ya rubuta, sai ce to ai ba inda ayat Qur'ani ta ce ka a ci kare. Ya yanka abinsa, ya farfesu, ya ci. Mana ya haya musu suka ya hau mota ya taka ya tafi Kaduna, ya yi mai ƙasar guda ɗaya mai taken "Kare abincin arna". Aka ja ayoyi, aka kwatance hada wannan ayar da malam ya karanta mana, wacce take magana kan Bal'am ibn Ba'ur. Su malaman tafsiri suke sunan shi Bal'am ibn Ba'ur, wanda Hausawa suke cewa Bal'am dan Ba'ura. Wuri shi da aka yi magana kare a Qur'ani duka ba inda aka ce haramun ne. Yace shi bai ga inda aka ce kare haramun ba ne. Shi kuma da haya ya ba da hujja. Hujjar da ya ba da shi ne wai duk inda kaga kare to tare suke da giya. To wannan ayan muna tambayan mala ya musu suka ya kawo ta a Qur'ani, littafin Allah, babu ita kaf. Fahimtar sace shi ya fahimci haka, ko ba mu so abin mai kayansa, haƙƙinsa ne ya ɗauka. To kaga yanzu kai da ni da ba mu kai komai ba, ka ce kana da fahimta, ai da ka ga kare ai za ka ga giya wurin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba zai yi magana ba akan addini? Kai fa yanzu ka yadda ba annabi ba ne, amma haka nan ka sha fura da nono ka zauna ka hakince ka ce kare abincin arna ne. Kuma ita wannan magana babu aya a Qur'ani da aka tambaye shi hujja, wannan ita ce hujja shi, kuma babu ita a Qur'ani. Malam, ba zai yi ba Alhaji ka zo kai alwala irin ta Allah a Qur'ani, sallah ka irin ta littafi, ba zai yi ba. Irin wannan sallar da ƴan Qur'ani zalla suke yi, sun ce zalla ko zalla fa zallan mu shaytanu. Dan haka babu ita a littafin Allah, irin sallah ta raka'o'i da muke guban mana kayan mu. Ba inda Allah ya ce ai raka'o'i cikin Qur'ani. In kai ka ga mushriki, ka zo ka zagi dan littafi, ka zage shi, ka kai ta shi, ka ce mushriki ne, kafiri ne, kuma ka zo wajen sallah ka irin nashi. In an yi suna, an yi haihuwa, ka ce za a addu'ar suna. Ita addu'ar suna ina aya da ka karanta? Ana biya shi sanya ko da yake harkar ta neman cin abinci ce. Saboda haka ku ɗaga musu kafa sai sun karanta muku aya. To ana nan ana takaddama, shi ya ce cin kare haramun ne, mu kuma mun ce a littattafanmu ne aka haramta cin kare. Don haka bari mu tambayi Ƙur'ani, tsohon littafi, karanta mana abubuwan da Allah ya haramta. Inna ma harrama.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله.
To sai nan Allah a cikin Alƙur'ani ya ce inna ma kadai abin da Allah ya haramta, ku karkada kunnen ku guji ko za a ambaci kare ko mage ko zomo a cikin wannan ayar. Ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, Allah ya ce an haramta muku kadai abin da aka haramta shine mushi. Kaga kifi ya shiga, Allah shiga wata malam fara na ciki. Tunda ba a yanka kifi, mushe ne da nassin Qur'ani, ku ban mana kayan mu ɗan Qur'ani zalla. Suna cin kifi ko ba su ci? Shi kogan nasu in yana ji da ya san mun sha haɗewa Magama restaurant na Katsina. Na kai baƙi za su ci abinci, shi ma ya kawo baƙi. Na sha ganin sa yana cin farfesun kifi har da lashe hannu. Ka ga in dai Qur'ani nake bi, Allah shi ba ka ga mushi. Ka ga kurce ma a'a, ka zama tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Sai Allah ya ce almaitata ko nawa kenan? Ku ce man ɗaya. Waddama da me ya me addama?
Da jini nawa kenan? Wa lahamal khinziri uku, naman alade sun kare in dai Qur'ani ne. To a kawo mana inda aka ce lahamal kilabi ko alkalbi. An sa a nan ita ce babu. Ko za ka rataye shi hukuncin hanjin kenan bai iya karanta ma aya in dai a Qur'ani ne. Inda aka samu haramci a cikin littattafanmu ne na hadisai da sauran littattafan da muka yi imani da su. Don haka ka gani ba ruwanka da su, in dai ka yarda cewa kar a ci kare, to shi kenan ka zama mabiya hadisi. Alhaji, mutanen nan mai ne fa, kawai mabiya hadisi ne a ɓoye, duk aikin su gaba ɗaya. Shi sa na ce an ƙi cin biri an ci dila. Ka hito tsaye kawai bakin ka kai tsaye ka ce ka aje tafiyar Qur'ani zalla, dan aikin ka daban, Qur'ani daban. Wancan mutumin, mu dawo kan maganar kare da ya yanka kare, mun yadda ka san dai baka ce bai yi bismillah ba, dole tun da musulmi ne ka yadda musulmi ne dole ya yi bismillah. To kai dan Qur'ani zalla ne yasa ba ci ba? Ga tambaya daga Allah: wa ma lakum la
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وإنه لفسق.
A'a, wa ma lakum
وما لكم ألا تأكلوا
mimma dhukira smullahi alayhi.
مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه.
Allah cikin Alƙur'ani ya ce, me ya same ku ne? Wa malakum, me ya sanya Allah ta kulu, ba za ku ci ba, mimma dukira, abinda aka ambaci ismullahi alaihi, lokacin da za a yanka abun an ambaci sunan Allah. Shi wancan mai Qur'ani zallan na Kaduna ya ambaci sunan Allah da zai yanka kare, kuma Qur'ani bai ce ka a ci kare ba. ‘Yan zalla fa a zallahu shaytanu, yasa ba ku ci ba? Wannan aya cikin Qur'ani take kuma cikin Qur'ani take ba? To ai sai ka burge mana ita, ko ka cire ta a Qur'anin da ke hannunmu ko wanda ke hannunka. Yan uwa masu albarka, ana cewa lokaci ya yi, amma ai ma haƙuri a gurguje zan amsa wani ƙalubale na Malam Yahaya Masussuka. Ya jima yana cewa yana ƙalubalanta waɗanda suka yarda da Bukhari da Muslim su fito su ba shi kariya. To ni abin da nace shine ina da dalilai kamar guda biyu zuwa guda uku da suka sanya ni a tawo fahimta ba zan ansa ma Malam Yahaya Masussuka wannan ƙalubale nasa ba. Abu na farko shine hadisan nan da yake karantawa na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba daidai yake karanta su ba, don haka duk wanda bai karanta daidai ba ba zai fassara daidai ba. Abu na biyu, larabcin da yake yi bai iya ba, bai fahimce shi ba. Larabci ya yi gabas ya yi kudu, don in yayi yamma aka ce a dawo za a haɗe. Ku yi ma haƙuri in kunna muku wani daga cikin katobarar da ya yi a hadisi, sannan sai mu gane wannan mutumin shi ne za mu tsaya muna saurare muna warware mai karatun hadisi. Allah shiga mutum malam. Ilimin hadisi ba abin da za ka yi maɗiba karen mahaukaciya ba ne. Mai hankalin ma sai ta yi da gasken gaske. Ilimi ne na maza daga cikin mazaje. Ba wanda ya isa ya samu wannan ilimin sai namiji da wallahi. To wanda bai iya larabci ba ne zai ce ya karanta hadisi ya fahimta? Ku saurare shi, yan uwa masu albarka. Da Allah mu saurare shi.
Mun fahimci ashe malaman midiyan nan da ne cikin riga. Tambaye shi tukunna, shin kai ka san abin da ake kira umarni da larabci?
Shi umarni a larabci ya kasu kashi huɗu ne. A duk ɗaya za ka duniya ka ƙure haya ka kusa ko ya ka jawo hadisi ka ce ga hanyar cikin Buhari, ga hanyar cikin Muslim. In mutum ya karanto hadisi kan bai tun da ga su da umarni da muka fara kan shi ya umarni cikin hadisi. To akwai abin da zai iya gaya maka sai ce a'a, ai shi hadisi ba lallai sai ya ba da umarni ko kuma hukunci ba, saboda haka ko labari ne sai ya gaya maka abin da malaman mustalah suka ce. Na san iya kawo maka wannan. Me malaman mustalah suka ce? Suka ce ma huwa al-hadithu lughatan wa istilahan, menene hadisi a lugha kuma menene hadisi a shari'a? Sai suka ce hadisi a shari'a shine huwa ma udifa ila an-nabi min qawlin aw fi'lin aw taqririn, wato abin da aka rabawa annabi aka ce annabi ne na magana ko aiki ko kuma yadda an yi tabbatar. Sai suka ce to wannan abin shine hadisi. To waye ya ce shine hadisi? Malaman mutane ne suka ce ba wai hadisi ne ya haɗu magana ko ba aya ba. A'a, malaman mutane ne da su zamani da manzo Allah ba kwata kwata.
Ku saurare shi.
Suka ce wai wannan abin shine hadisi. To mu kuma sai muka leƙa cikin wasu da muka ga wata fa'ida wadda ta rusa wannan ta malaman mutane duka. Ka je ka duba cikin Muslim al-juzu tsani hadisi na 2362, aka ce manzon Allah da ya je Madina ya ce Madina nabiyyu Madinata.
Ya isa.
Wa hum ya'budu.
Kun ji abin da ya ce? Kadima nabiyyul madinata. Duk duniya wannan larabcin babu shi. Duk duniya ba wannan larabcin ta gaban mahaukaci. Yadda yake cewa yana magana da al'ummar duniya, na yi mamaki yadda bai san larabci ba. Abinda hadisin ya ce, kadima nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam al-madinata. Alhaji, annabi ya wuce misali ne da kira ma'arifa ake samu, ma'arifa ake samu annabi. Larabcin abin da dan masu suka ya ce shine wai wani annabi, shine fasara abin da ya ce. Annabi ya wuce da ce wani algaba ta malam. Qur'ani da ya zo yana magana kan Ahlul kitabi sai ya ce alladina atainahumul kitaba ya'rifunahu.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Mana Ahlul kitabi ma Allah cewa ya sun san shi kan da kan annabi yadda suka san iyayensu ko fiye da ma yadda suka san iyayensu. Wannan annabin ne zaka ce wai wani annabi a larabci. To ni yanzu wanda ke wannan kazantar, wannan abun kunyan a larabci wanda dan firamare aji ɗaya ba zai yi ba, shine zan tsaya in buga ma waya in ce wai zan bashi ansa kan hadisi. Alhaji, ai ilmin hadisi ba banza ba ne. Bai iya karanta larabcin ba, sannan bai karanto hadisin daidai ba, sannan karatun da ya gabata na ce muku bai iya larabci ba. Wancan hadisin ma da ya ja ba daidai ya ja shi ba, dan ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi shay'un, nan ma kaga ya daki si ba wai dole sai ya dora harfin jarra, bai san ya daidai ba. Yema annabi ƙarya, yema Bukhari ƙarya, yema Muslim ƙarya. To wanda ma yema Allah ƙarya dama dan yayi Bukhari ƙarya ai ba wani abu ne. Saboda haka ni ba zan tsaya ba, kuma yan uwa da ke nan gurin gaba ɗaya, kan wanda ya yi magana hadisi da shi dan bai san shi ba, bai san yadda ake karanta shi ba. Kaga shi da Tomal Hakim ai babu bambanci. Tomal Hakim ne ya ce yanda malam ɗan musu suka ce ya karanta komai yana kalubalantar duniya, shi ma haka yi ya je yana karantawa irin yanda ya karanta ba da malami ba. Ya karanto habbatu sauda babu wasali, sai ya karanta da hayyatun sauda, bakin umurci maciji da bai lafiya sai ya je ya jika ya sha ya mutu. A wata ruwayar sai ya je wajen neman shi ya sare shi ya mutu. Kaga take shi yana ƙofar gida sai ya waƙa ala himarul Hakim tuma law an safar dahar kuntu arkab li'annani jahilun basitun wa sahibi jahilun murakkab. Yace ai da zamani adalci ake yi, da tuni ma ni ne nake hawan sa ma ba shi ke hawa na baya, domin ni jahili ne falle ɗaya na sani, amma gogon naka ai shi jahili ne murakkabi, bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Dan haka wannan malamin ba malamin hadisi ba ne, bai san shi ba, bai da alaka da shi, bai yarda da shi ba, bai san shi ba, bai iya larabci ba, bai iya karantawa ba. Duk wanda ya ce ƙarya nake yi a cikin mabiyin Qur'ani zalla, ko ya gano abin da na faɗa ƙarya ne tsakanin cin naman kare da maganar tahiya da raka'o'in sallah da kurakuran da wannan malamin yake ɗibgawa, wanda in na fara wallahi rufa kai shi asiri.
Idan muka juya kan shi muka dinga mai gyaran larabci a maganganu, wala sai ya gyara sanin ma sa na shi kai magana. Duk wanda ya rufa ma asiri cikin Qur'ani zalla, Allah ya tona mai nashi. Duk wanda ya gano ayar da ta ce ai tahiya, ai zama da duwawu a cikin sallah, a yi raka asuba raka'a biyu, a raba a bata biyu, aka ɗiba aka bata biyu, ga ayar da ta ɗiba ta yi raban, aka ba isha'i da la'asar da a zahar raka'a huɗu. Idan ya gano aye bai ɗauki ɗan yatsa mun bai ɗora ya karanta mana, ya ɓoye ilimi, Allah ya saka mana dan ya ba mu cikin mata. In wani ce lokaci yayi kuma abubuwan da zan faɗa suna da yawa, zan yi haƙuri in saurara a nan. Dan abin da na faɗi ya zama daidai, Allah ya sami tare a cikin lada. Kuskuren da dai Allah ya fi mana. Sallallahu alaihi wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.